Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Manzon Allah sai Allah ya kunyata shi. Tun zamanin farko, farkon zuwan musulunci, farkon ainihin kira zuwa ga addinin Allah, wanda ya fara yin ta'addanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baffansa ne, shine Abu Lahab. Bayan da ya tara su danginsa da ƴan uwansa, ya nuna musu cewa Allah ya aiko shi a matsayin manzo don ya gargaɗe su da azaba mai tsanani, sai da ya musu shimfiɗa ma tukuna. Ya ce musu, ya ku dangina, yanzu gani ina kan dutsen Safa, ko kuna ƙasa. Kenan yana hango baya, su ba sa gani, tunda shi yana kan tudu. Da zan ce muku ga wata rundunar yaƙi ta taso, tana niyyar kawo muku hari, ga su a bayan dutsen nan, ni ina ganin su, ku kuma ba ku ganin su, za ku gaskata ni? Duk suka ce, ai za mu gaskata ka ya Rasulullah, za mu gaskata ya Muhammad, saboda bai zama Rasulullahi ba a wurinsu a lokacin, saboda ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba. Sai manzon Allah ce, to ina shaida muku cewa ni ɗin nan mai gargaɗi ne da Allah ya aiko ni muku gargaɗi da wata irin azaba, in ba ku bi ni ba to Allah sauke. Sauran mutane babu wanda ya buɗi baki ya ce wa manzon Allah mutunci, sai baffansa, da inda ba dan Allah hukuncin sa ya tabbata akan sa cewa kafiri ba ne, yana ɗaya daga cikin wanda ya kamata su fara bashi kariya isa da wannan addinin, su samu daraja a duniya kuma su daraja a lahira. Amma shi ne ya buɗi baki ya ce wa manzon Allah tir, don wannan ka tara mu. To shi kuma Allah dama duk lokacin da aka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi yake mai da martani a madadin manzon Allah. Manzon Allah bai ɗaukar mataki in aka taɓa shi. Allah saukar da suratu Al-Masad. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata lahab. Wa mar'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min Masad. Wannan sura ana karanta ta kullun a duniya, tana cikin Alkur'ani ana karanta ta, kuma tsinuwa ce wa Abu Lahab da matarsa Ummu Jamil, wadda ta goya masa baya, suke ciwo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutunci. Wannan tsinuwa ce, kuma shi yasa Abu Lahab babu yanda za a yi musulunta. Har ya koma ga Allah bai musulunta ba, saboda Allah ya riga ya saukar da sura ya tsine masa. Yace hannayen Abu Lahab biyu, hannayensa biyu sun halaka, shi ma ya halaka. Dukiyarsa da abin da ya tara ba za su masa amfanin komai ba, kuma da sannu za a ƙona shi a wuta, wato mai ci balbal, ma'abuciyar zaɓarɓaka, da shi da matarsa mai yawan ɗaukan igiya tana yawo da shi, ma'ana ‘yar gulma ce da baƙoƙo, ‘yar haɗa wuri ce, ‘yar ɗaukan zancen nan ne a kai can don a haɗa wuri a yi faɗa. A wuyanta akwai igiyar kaba ta wuta. Malamai suka ce Allah ya ce a wuyarta akwai igiyar kaba ta wuta ne saboda ita tana gadara da kyan da Allah ya mata, kuma da yawan sarƙoƙin zinare da ta mallaka. Tana yawan sawa don ta nuna adon da take bayyanawa, ta bayyana wuyanta a fili don a ga wannan sarƙoƙin. To Allah ce wannan wuyan da take bayyanawa don kyanta, don ta nuna kyanta, ta nuna cewa ita mai dukiya ce, mijinta mai kuɗi ne. To za a samu kabar wuta a sa mata a wuyarta. Haka Abu Lahab tasa ta ƙare. Abu Jahal wata rana ya zo samu sauran abokansa, yake ce wai har yanzu wai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana nan yana goga goshin nan nasa a ƙasa, wai sujudar da yake yi. Suka ce yana yi. Yace to duk ran da na sake zuwa na same shi yana yi, ni kuwa sai na taka wuyansa. To ka san Bahaushe ya ce wai shege ka fasa dan halassi yanka. To mutane sun ji abin da ya faɗi kuma sun san manzon Allah ba zai fasa ba. Ranna aka taru ana ga abin da zai faru tsakanin Abu Lahab, Abu Jahal da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah gashi can akaba yana sallah. Abu Jahal ya taho tija tija.
Ya zo kashi nan kaman ya nufi manzon Allah zai je taka wuyansa. Ba a yi aune ba sai aka ga ya dawo a guje, ya dafe ƙeya yana gudu kowaye baya yi. Aka ce ya dai abu ya dai, sai ce ai wallahi wani abun tsoro ya gani, ya ga wani rami ne na wuta da wasu fuka-fuki, mala'iku kenan sun taso masa ga dangane za su halaka shi. Shine ya ga dole ya gudu. Kaga yayi abun kunya, da ma bai furta wancan magana ba, ya ci gaba da adawarsa kawai, bai wannan abun kunya ba na gudu. Ai jarumai suka ce da gudu gara a faɗi ai. To amma ina wannan dole da gudu ai, mala'iku ba wasa ba ne. In kaga an ce gara a faɗin to ba a ga abun gudun ba ne. Abu Jahal haka dai shi ma dole ya haƙura ya kasa cimma burinsa, saboda ya nuna zai ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taka wuyansa yana sallah, Allah ba zai bar shi ba. Shi ma Allah saukar da ayoyi a cikin suratul Alaq. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla, ara'aita in kana 'ala al-huda aw amara bit taqwa, ara'aita in kadzaba wa tawalla, har zuwa ƙarshe Allah ya ce masa fasjud wa qatari. To wai shi ma dan Abu Lahab, da mun ce Abu Lahab babban manzon Allah ne, yayi ta'addanci wa manzon Allah, Allah saukar da sura. To ɗansa shi ma yana auren ƴar manzon Allah, sunansa Utaiba. Yana auren Ummu Kulthum. Sai uban ya zuga shi, ya ce su sake, ya sake masa ƴarsa. Ya sake ta. A wannan ai mai sauƙi ne, wani ma suna son su aure ta ma ga sunan da yawa. Kuma rannan an shirya za a tafi, za su tafi kasuwanci da shi da babansa, shi Utaiba da babansa Abu Lahab. Da sauran karauka za a tafi kasuwanci ƙasar Sham. Sai ya ce kafin ya bar garin nan sai ya yi wulakanci wa manzon Allah. Manzon Allah yana zaman zamansa lami lafiya, bai masa komai ba. Yanzu ya ce masa kai, kuma haka a matsayin wansa yake yi. Ya ce kai, wai nan nuna manzon Allah. Ya ce na kafirce wa duk wannan jini idan hawanka. Sun madana fata dallanka ma na kafirce bai ban yadda ba. To a tsaya a nan mana. Sai ya toho miyau yawu ta fuskar manzon Allah, bai san manzon Allah ba. Manzon Allah ya ce Allahumma sallit alaihim kalban min kilabik. Ya Allah, wannan yaron ka ɗora masa, ka ƙaƙaba masa wani kare daga cikin karnukan sai maganin sai kashe shi. Yaro sai ya fara shiga taitayinsa, ya san duk kafare ma a lokacin nan sun san in manzon Allah ya addu'a haddasa karɓaɓɓiya ce. To amma dai sai ya ƙoƙarin ya ta maza, aka zo aka kama hanya. Ya juya ya tafi shiga cikin sauran mutane, aka kama hanya aka tafi. Bayan an je inda za a yaji zango, sai aka ga yana kyarma yana rawan jiki. Yaya dai Utaiba? Sai ya ce ɗazu fa ka san abin, kun san abin da ya faru kafin mu fito daga Makka. Muhammadu ya mun mummunan addu'a, kuma ni ina tsoron addu'a nan za ta kama ni. Suka ce wannan kar ka damu, za mu baka kariya. Saboda haka sai suka shirya inda za a kwanta a yi bacci, ya zama to shine a tsakiya, duk sauran gefensa gaba ɗaya mutane ne sun kewaye shi, kuma kowane mutum ko tun dama irin wannan tafiyar da ake yi akan tafi da kayan fada, saboda ko za a samu 'yan ta'adda, 'yan fashi da makami, masu ƙwace, masu sace mutane su sai da su. Wannan tun ba yanzu ake yin wannan abubuwan ba, amma aiki na jahiliya ya kamata bayan zuwa musulunci a daina wannan. To suna da kayan yaƙi, suna ganin in dai zaki ne zai taso su, to su ɗin za su iya gamawa da shi ba. Aiko sun kwanta bacci ba su yi aune ba, sai ga zaki yana gurnani. Karen kenan daga cikin karnukan Allah. Zaki ya nufo kansu. Ka san in Allah ya riga ya jefa mutum tsoro, to komi ma da yake ji, duk ƙarfin da kake da shi ma ina jiki zai la'asar ne kawai. Ya nufo kansu, ya sunsuna wannan, ya ji ba shi ba ne, ya sunsuna wancan ba shi ba ne, sai da ya zo daidai kan Utaiba ya damƙi wuyansa, ya daji da shi kawai. Babansa a nan ne baban ke cewa ai ni dama na san addu'an nan da ya maka za ta kama ka. To da ka san za ta kama shi, me yasa ba kwabe shi ba? Haka aka ta samun mutane a wancan lokacin suna ƙoƙarin su cewa manzon Allah mutunci, Allah yana maganin su.
To a wannan zamanin ma kun ga dai ga abin da ke faruwa, wasu suna zuwa suna batanci, ta'addanci, su yi zane na batanci, katun na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a siffa mummuna. To shi ma ɗaya daga cikin su Allah na jinkiri wa bawansa. Inna Allah la yumli lil-zalim hatta idza akhadahu lan yuflit. Wani kafiri dan Sweden a shekara ta 2007 yayi zanen batanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunansa Lars Vilks. Yayi zane ya bata manzon Allah, nuna manzon Allah kaza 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 ne, abin ba daɗin gani. Tun daga wancan lokacin bai shiga ainihin bai samu nutsuwa ba saboda barazanar da yake fuskanta na za a kashe shi, da kuma rashin nutsuwar da Allah ya sami a cikin zuciyarsa. Kullum yana tare da jami'an tsaro masu kare shi. An haɗa shi da 'yan sanda, stand by 'yan sanda 24 hours tare da shi. Duk inda za shi. Ba a ma yadda a san ma inda, ba a san ma inda yake ba kawai saboda an ɓoye shi. In zai fita kuma ga ainihin jami'an tsaro. To amma duk da haka Allah yana jinkiri ne amma baya sakaci. Inna Allaha yumhil wala yuhmil. Sai gashi kwana 4 da ta wuce, shi ma Allah ya maganin sa. Da shi da masu ba su tsaron, sai Allah ya aiko wata mota tifa, ko kuma ka ce truck. Ka san ko ba kaya a cikin ta, in ta danna mutum ai ta su ta kare. Suka yi taho mu gama da wannan motar kafirin, ta banke ta, ta kama wuta balbal tana ci, haka ya ƙone a cikin kogin wuta da shi da masu bashi tsara. Wannan ita ce sunnar Allah bayan ƙasa, kuma shine abin da ake so a gaya duk wanda yake tunanin wai zai ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma a bashi kariya, to wallahi kariyar ba za ta karu ba. Ko man daren dadewa za a koma ga Allah, kuma Allah yana nan zai hisabi. Inna rabbaka labil mirsad. Lalle Ubangijinka yana nan a madakata. Mu masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna son sa koda kafirai sun kishi, mu muna son sa kuma za mu ƙara son sa. Amma mu sani babban soyayyar mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine bin sunna da ainihin shari'ar da ya zo da ita. Kar mu takaito da son manzon Allah a fatan baka. Mun nuna muna son manzon Allah a aikace ta hanyar aiki da ainihin shari'arsa, bibiyan tarihinsa da sanin wane ne shi. Dan da yawa yanzu musulmai ma wani abun mamaki, wata tasha daga cikin tashoshin Larabawa suka yi wani abin nan irin a shiga yawo ana tambayar mutane ɗin nan ya faɗi sunan ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana son mutum kan ai ya kamata a ce akalla dai ka san tarihinsa da matansa da ƴaƴansa da abokansa, irin abincin da yake so da kamanninsa ko? Amma in ya ce sai wani sai yayi haka da kai tukuna sai ya faɗo sunan wata mata daban, wata sahabiya, bai sani ba. Amma yanzu shine za a zo a yi ana daga jijiyar wuya da shi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bai san komai tarihin manzon Allah ba. Bayan Allah, lalle Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Alkur'ani mai girma, inna kafainaka almustahzi'in. Allah ya ce mu ne za mu isar maka da duk masu maka izgili. Eh, kuma Allah ya ce inna shani aka huwal abtar, lalle makiyinka shine mai yankakken baya. Kafare sun faɗi wannan ne ganin cewa wai duk ƴaƴan manzon Allah maza sallallahu alaihi wasallam sun rasu suna ƙanana, ba wanda ya girma ya kai balaga. Sai suka ce a ku bar shi ma kawai tunda ma bai da baya, ai su a wurin su ƴaƴa mata ba ƴaƴa ba ne. Ƴaƴa mata ƴaƴan wani gida ne kawai ma. Saboda in ta haifi ƴaƴa, ƴaƴan wancan gidan ne. Baban mijin zai ci jikokinsa ne. Suka ce tunda bai da ƴaƴa maza ma shikenan, ai da zaran ya mutu komai ya ƙare. Shine Allah ya ce ina, ai ba magana komai ya ƙare ba ne. Ai addinin ba wai nasa ba ne, addinin ya zo da shi ne karantar da shi kuma sauran mutane su yi imani, addinin da ci gaba har tashin alkiyama ko da ba kwa so. Allah ya ce innal ladina yudhuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah. Lalle masu cutar da Allah da manzansa, Allah ya tsine musu duniya da lahira, wa adda lahum azabun muhina, kuma ya musu tattalin azabar wulakanci. A wata aya ce innal ladina yu'dhuna rasulallahi lahum azabun alim. Lalle masu cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da azaba mai radadi. Saboda haka bayan Allah mu ƙara son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A ga wannan soyayyar a fili ta hanyar ayyukanmu, ta hanyar dagewa mu ga cewa mun kafa, mun tsaye da sunnonin manzon Allah a bayan ƙasa, mun yi koyi da ainihin umarnin, mun yi koyi da ainihin shari'arsa, abin da ya umarni mun aikata, abin da ya hane mu mun bari. Muna roƙon Allah ya ƙara son manzon Allah a cikin zukatanmu, kuma Allah ya haɗa mu da shi a cikin.
Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.